Idan ya zama na ka tsayar da sallah bisa haƙoƙinta, sallolin nan guda biyar, to a wa'innan lokutan da kai sallar nan guda biyar zai zama koyaushe a wannan sanda kake bashe ta sallar, to kana tuna ubangijin kai. To ina ga mutumin da yake nafilfili tsakanin azahar da la'asar, tsakanin magriba da isha, sai da dare, raka'atul fajri, sallar walaha, zai zama da zaka fahimci cewa wanda yake waɗannan abubuwan, to a daransa da wuninsa, mafi yawan lokutansa zai zama yana tuna da Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai Allah ya ci gaba da annabi magana da Annabi Musa yake faɗa masa cewa inna sa'ata, haƙiƙa sa'ar alƙiyama, atiyatun, mai zuwa ce, akadu, na kusa, ukhfiha, in ɓoye ta, litujza, dan a saka wa kullu nafsin, kowace rai, bima tas'a, da abinda ta aikata. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, fala, kada, man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba, yasuddannaka, ya tsare ka, anha, daga gare ta, wattaba'a hawahu, kuma ya bi son zuciyarsa, fatar da sai ka halaka. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sa'ar alƙiyama da cewa as-sa'a. Ma'anan sa'a lokaci wanda la mahalata zai zo, kuma lokaci ne wanda yake sanyayye. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka sa'ar alƙiyama lokaci ne wato da zai zo la mahalata. Allah yana cewa wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da sa'ar alkiyama za ta tsaya, masu laifi za su rantsuwa cewa ba su zauna a duniya ba in ba sa'a guda ɗaya ba. Ma'anar sa'a awa, awa kamar a ce minti 60, awa ɗaya. To wannan an ambace shi da suna sa'a, wani miƙidarin wani lokaci. To sa'ar alƙiyama ma ita ma atiyatun, mai zuwa ce, ma'ana kaman ta zo ne. Ubangiji ce akadu ukhfiha, na kusa in ɓoye ta, ukhfiha, in ɓoye ta. Wasu daga cikin malamai suna cewa akadu ukhfiha, ai dama sa'ar alƙiyama ɓoyayya ce, babu wanda ya san lokacin da za a tashe ta. To kenan ɓoyayya ce tintini. To me ma'anan akadu ukhfiha? Wasu ka ce a'a, ai khafa, wato kalma ce da take da abdat. Kaga in an ce kafiya ya ɓuya kenan, to kuma khafiya ya bayyana har yanzu. Akadu ukhfiha, ya kusa in bayyanar da tashin kiyama din, ma'ana kiyamar lokacinta ya kusa zuwa. Dalilin bayyanar ta kuwa litujza kullu nafsin bima tas'a, dan a saka wa kowace rai abinda ta aikata. Ranar alkiyama ita wannan ranar rana ce ta sakamako, kowa abinda ya aikata to za a saka masa a wannan rana. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kada wanda bai imani da ita tashin alkiyama ba ya tsare ka daga gare ta. Domin wanda bai imani da tashin alkiyama ba, to ba zai sa maka tsoron alkiyama ba, kuma ba zai sa ka kai aikin da za ka samu kyakkyawan sakamako a kiyama ba. Kuma duk wani abin da zai sa ka yi taɗewar wannan ranar, to zai ƙarfafe ka a kan shi, saboda shi dama bai yi imani da zuwanta ba. Shi ne ya ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa. Ko dai kai imani da za a tashi alkiyama, ko ka bi son zuciya, dole ɗayan biyun nan mutum yana kansu. Son zuciya shine abin da zai nuna maka cewa zuciyarka ta sawwala maka babu tashin alkiyama, saboda haka abin da zuciyarka ta raya ma kawai shi zaka ringa aikatawa. To wanda ko ya bi son zuciyarsa halaka yake yi, kamar yadda Busiri yake faɗa cewa innal hawa ma tawalla yusmi aw yusmi.
Son zuciya duk abin da ya jagoranta, to za a aibata wannan abin ko wannan abin ya halaka. Baka taba ganin mutum ya bi son zuciya kuma ya zama na an yaba masa ba. In dai an bi son zuciya sai an yi nadama. Shi ne ce fatar da idan ka bi, in ka zama haka to sai ka halaka. Na'am.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya koma magana da Annabi Musa, ya ce wa ma tilka, mecece wannan, biyaminika, a hannun damanka, ya Musa, ya kai Musa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi wannan tambayar, wa ma tilka, mecece wannan a hannunka. Za a fahimta daga wannan tambayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa, tambaya ce da aka yi wa mutumin da wato ya samu kanshi a cikin wata irin ɗimuwa wanda bai ma san a ina yake ba. Tunda Allah ya ce masa inna niya ana Allahu la ilaha illa ana inni ana rabbuka, to ai dole a samu ɗimuwa, dole a samu ruɗewa. To shi kuma saboda mu'anasa, idan mutum yana ganin girmanka, to in ya zo gabanka ba zai iya magana ba. To kai kuma idan kana so kai hira da shi, to kai mai wata tambaya wanda wannan tambayar za ta buƙatar da shi da sai ya yi magana. To idan yana maganan nan, yana maganan nan, to sai ya saki jiki da kai, sai ku saba hira da shi. To shine Allah ya yi da Annabi Musa cewa wa ma tilka bi yaminika, mecece wannan a hannunka? Sai ya sake ambaton sunan shi dan ya ɗebe masa kiwa, ce ya Musa, Musa, wannan mecece a hannunka? Da ya ce biya minika, a hannunka, hannunka ma na dama, dan a dawo a kanta. Wa ahushu biha, kuma ina karkaɗo ganye da ita, ala ganami, a bisa dabbobina. Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu buƙatun daban da ita. Da ya ce hiya asaya, kaga magan yanzu da aka ce mecece wannan a hannunka, Annabi Musa har ya samu daman magana. Sai ce hiya asaya, ita sanda ta ce. Bai tsaya nan ba, sai ce atawakka'u alaiha, ina dogaro a kanta, domin an san ita sanda wata aba ce wanda mai ita yana dogara ta dan ya subhanahu wata'ala yake cewa laqad kana li sab'in fi masakinihim aya, a can baya inda yake faɗa cewar Annabi Sulaimana yana tsaye ya dogara akan sanda, ya sa aljanu suna masa aiki. Falamma kharra tabayyana jinnu, da ya faɗi sai aljanu suka gano cewa ashe annabi na kutuba ya zamana ya riƙe sanda ko kwagiri ko abin da ya kama da shi. To shine Annabi Musa yana da wannan sandar, kuma a matsayin shi na wanda yake kiwon dabbobi. Dama a al'adar mai kiwon dabbobi zai zama yana da sanda a hannun shi. Ko Fulani ka gani suna kiwon dabbobi, to zaka gansu da sanda a hannunsu saboda kaɗa dabba a nuna mata inda za ta je da kuma karkaɗo mata ganye. To shine nan Annabi Musa yake cewa atawakka'u alaiha, ina dogaro a kanta, wa ahushu biha, kuma ina kaɗowa da ita. Da ya ce ina kaɗowa da ita, ka san abin da yake kaɗowa, yana kaɗo ganye da wannan sandar ala ganami, a bisa tumakina, waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina saboda kada ya tsawaita magana tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wataala. Shi kuma Allah bai tambaye shi cewa to me amfanin da kake da ita a baya ba, tunda dai yanzu ya shiga hissinsa kuma ana magana da shi. Allah subhanahu wataala bai tambaye shi me yake da ita ba, kawai sai ya ce masa gaba. Na'am.
قال خذها ولا تخف.
Ta'ala ya ce khuzha, ɗaukata, wala takhaf, kar ka ji tsoro. Sanu'iduha, da sannu za mu mayar da ita, sirataha, halinta, al'ula na farko.
Ma'ana za mu maida ta yadda da ita. Akwai wani abin dogaro ba Allah ba? Sai Allah ya ce mai jefar da ita yanzu, ya zamana dogaran da kake da ita yanzu babu kenan. Sai da ba zai dogara? Sai da Allah subhanahu wataala. Kaga ba dogaro da sanda, ba kaɗowa dabbobi abinci da sanda, ba wata buƙatar da yake da sanda. Yanzu zai dawo da Allah kawai yake buƙata kenan. An kai babu wusuli cewar yanzu an gano babu komai in ba Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Sai Ubangiji ya ce masa khuzha wala takaf, ka ɗauke ta kakkaji tsoro. Allah subhanahu wata'ala ya jaddada wa Shehu ba Sufyanu Dorayi karama. Wata rana mun je wajensa, sai wani dattijo ya zo ya ce masa, akarmakallahu, ina da harawa idan za a siya. Sai ya ce to guda nawa ce? Sai ce guda kaza ce. Sai ce nawa ne kuɗin? Sai ya faɗa. Sai ya sa hannu sai ya ɗauko kuɗin zai bashi. Sai wani kusa da shi ya ce haba shi, ya mutum zai zo ya ce yana da abu kuma ya gaya ma yawan shi baka gan shi ba, kuma ya faɗi kuɗin baka taya ba. Sai ya ce ah, ka ji talaka matsiyaci. Ya ce ai talaka ne yake ta yi, ai mai kuɗi baya ta yi, duk abin da mai kuɗi aka kawo sai kawai yake. Sai ce ka san abin da ya sa kake talaka? Ya ce a ya ce tsoron talauci. Shi a al'adar Allah duk abin da kake tsoro sai ya haɗa ka da shi. Yanzu duk wanda ka gani a talaka yana jin shi talaka ne, to abin da ya bar shi talauci tsoron talaucin, sai Allah ya baka da shi, tunda yanzu ka zama bawan shi, shi kake tsoro, shi ne kake ta yaya za ka yi ka face can, ya za ka yi ka gyara can dan kar ka kunyata wurin talauci, to sai Allah sai ya baka da shi. Ya ce ai Annabi Musa tun da yake a yarintar shi ba abin da yake tsoro sai maciji. Shi da ya ga maciji sai hankalin shi ya tashi. To yanzu shi kuma Allah yana so ya nuna wa Annabi Musa ba abun tsoro in ba shi ba. To da ya zo da sanda aka tambaye shi me a hannunka, ya ce sanda. Sai aka ce ya jefar da ita, sai ta koma maciji. Tana zama macijin nan sai ya dawo halin da yake na tsoro. Sai Allah ya ce masa to khudha wala takab, kama ta daga yanzu kaka ƙara tsoron kowa. Shikenan an gama, dama ita kadai ce hijabin nashi tsoro, maciji yake tsoro. To daga yanzu Annabi Musa baya tsoron kowa in ba Allah subhanahu wataala ba. Sai ya ce wa wannan mutum, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da yake baya so ya faɗi maganar da za a tuhuma a ji wannan maganar ba haka take ba. Shi yasa lokacin da ya zo ya kira mutane ya hau dutse, ce musu yayi, kun taɓa tuhumata da ƙarya? Kun taɓa jarraba ta da ƙarya? Suka ce ba mu taɓa jarraba ƙarya tare da kai ba. Da zan ce muku a bayan dutsen nan akwai mutane za su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Suka ce sai mu gaskata ka dan baka taɓa ƙarya ba. To sai Allah ya ce to tunda kai tsoro kake a ce maka ka faɗi ƙarya, to dinga faɗar gaibu. Sai aka rinka sa shi yana faɗar Qur'ani, ya faɗa abin da ba za a kama ba, saboda ya gano cewa babu wani abin da za a ji tsoro in ba Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma nan haka Allah ya yi wa Annabi Musa, fa alqaha, sai ya jefar da ita. Da ya jefar da ita fa idha hiya hayyatu, sai ga ta koma macijiya. Ko macijiyar ba wai sai ta kwanta ta yi lamo ba, a'a, ta sa'a sai ta rinka tafiya irin tafiyar maciji. To shine Ubangiji masa khuzha, ka ɗauke ta, wala takhafa, ka ji tsoro, sanu'iduha, da sannu za mu maida ta sirata halula, halin nan yanda take na farko na sanda.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
To Allah subhanahu wataala sai kun ga nan an samu aya ɗaya ko mu'jiza, sanda ta koma maciji. To ka san idan mutumin idan kana gaban wani abu da kake tsoro, to daga sanda ka haɗe hannayenka haka, to za ka samu sabati. Koma fara, kuma farin ba farin kuturta inda aka fara bashi kafin ayoyi. Abinda ake cewa ƙetare iyaka, wato mutum ya wuce iya matsayinsa. Fir'auna iya matsayinsa mutum ne shi, iya matsayinsa sarki ne, iya matsayinsa shugaban mutane ne, Amma wannan mukamin duk bai mai ba, yana ganin ya kamata ya wuce nan. Sai ya tara mutanensa ya ce musu ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani Ubangiji abun bauta ba in ba ni ba, ana rabbukumul a'ala, ni ne Ubangijinku wanda yake mafi ɗaukaka. Kaga cewar Fir'auna ya tashi daga kasancewar shi na wato abin halitta ya koma shine Ubangiji, wannan ƙetare iyaka ne, ya ƙetare iyakarsa. To ka tafi wajensa domin ya ƙetare iyaka. A wannan akwai tausayi na Allah subhanahu wataala. Idan mutum kana ƙarƙashinsa kuma yake tausayinka, idan ya ga ka tinkara halaka, to sai ya zo ya jawo ka dan kakka faɗa ga wannan halakar. Ba ƙyale ka zai yi shikenan kuma wato ka je ka faɗa wa wannan halaka ɗin ba. To tausayin Allah da halittarsa, ga Fir'auna nan ya tinkaru wata mahalaka, sai Allah ya turo masa annabi da zai dawo da shi ya mai wa'azi dan ya dora shi akan hanya wacce take madaidaiciya.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Sai Annabi Musa ya ce, ƙala, sai Annabi Musa ya ce, rabbi ya Ubangiji, ishrah li sadri, ka yalwata mini kirjina. Na faɗa muku cewa duk annabawa addu'ar da suka yi wajen Allah sun roƙe shi da sunan Rabbu. Ya ce, rabbi ya Ubangiji, ishrah li sadri, ka yalwata min kirjina, ka buɗa min kirjina. Ma'anar buɗe ƙirji, wato ya zama a cikin zuciyata ba ni da ƙunci cikin isar da aiken da za ka yi mu. Ka fahimtar da ni abin da in na je wajen Fir'auna zan gaya masa, kuma ka sa mini himma akan abin da nake yi. Idan abu Allah ya yalwata maka ƙirji a kansa, to za ka ji za ka yi wannan abun ba tare da nauyin jiki a kansa ba. Kamar lokacin da Sayyidina Umaru ya gaya wa Sayyidina Abubakar cewa ya kamata a haɗa Alƙur'ani waje ɗaya. Sayyidina Abubakar ya ce, me yasa ka ce a haɗa Ƙur'ani wuri ɗaya? Ya ce saboda ana kashe mahaddata Alƙur'ani, nan gaba in ana kashe su to za a wayi gari babu Alƙur'ani. Sai ya ce, ya za ka sa ni in yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba? Ya ce wallahi haɗa ƙur'anin nan alkhairi ne. Ya ce ba zan yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba, kuma Allah bai ba da umarnin a yi ba. Sai ce to Allah yanda ka yalwata ƙirjina na fahimci haka, to Allah ka yalwata ƙirjin Abubakar ya gano haɗa ƙur'anin nan alkhairi. Shikenan kuwa kwana kaɗan sai ya kirawo shi cewa a zo a kafa kwamiti dan a haɗa Alƙur'ani waje ɗaya. Shine yalwar ƙirjin. Daga yalwar ƙirji, idan duk mutumin da yake da yalwar ƙirji akan abu, to wannan yalwar ƙirjin ce za ta rinka angiza shi ya zuwa ga wannan abin da ya sa gaba, ba zai rinka jin nauyi da kasala ba. To shine Annabi Musa, kamar yadda muka faɗa a can tafsirin innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya, shi mutum ne mai ikhlasi, ma'ana duk abin da ya tinkara to kai tsaye yake yi shi. Yanzu dai ba an ce tafi wurin Fir'auna ba, to shine ya roki Allah ya yalwata masa kirjinsa dan ya je ya tinkari Fir'auna. Sai ce wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe min al'amarina har ya zamana na isar da manzancin. Domin duk yadda ka kai da himma, idan Allah bai hore maka ba, to abin ba zai yi ba. Kisa bayan Allah suke cewa Allah kada ya jarabce mu da son yin wani aiki kuma ya hana mu kaiwa ga aikin. Domin da yawa Allah zai jarabce ka da son yin wani abu, zuciyarka kullum so take te abin duk ba fitukarka wannan abin, amma kuma duk wani abu da zai zama shine silar abin yayi, sai Allah ya riƙe.
To sai kaga mutum yana ta wahala, yana ta wahala, yana ta wahala, kwance tashi abin yake, amma Allah ya riƙe duk sababin da zai sa wannan abin ya sadu da kai. Shine Annabi Musa yayi addu'a cewa wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙe min al'amarina. Wannan addu'ar daga rabbi shrah li sadri ɗin nan har ya zuwa ƙarshen inda muka tsaya ɗin nan, wato duk mutumin da yake da wani abu ya tsaya masa, yake so wannan abin ya yiwu, to idan an karanta waɗannan ayoyi Allah yana sauƙaƙe su. Da ƙarshe inda Ubangiji yake cewa qad utita su'ulaka, an baka duk abin da ka roƙa. To wannan utita su'ulakan har yau tana nan. In dai mutum ya karanta waɗannan ayoyi da neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe masa lamarinsa ko wani abu, to in ya karanta su Allah yana yayi masa. To shine Annabi Musa ya ce wa yasilli amri, ka sauƙaƙe min al'amarina har ya zama na isar da manzanci. Mafi yawan ma'anan malaman makaranta ne. Malamin makaranta yana so ya biya wa ɗalibi karatu ya iya, bai san a haddace Qur'ani, yana so a haddace. To in himmarka ta zo so kake sai wannan ya haddace Qur'ani, to idan Allah bai sauƙaƙe ma lamarin ba sai kai ta biya mai ya kasa ganewa, ko kuma ka biya mai ɗin ya kasa haddacewa, ko ya haddace ɗin ya zube. Duk wannan ba komai ba ne wajen Allah. Amma idan Allah ya nufe ka da muwafaka cikin lamarin, yanda himmarka take so ka koya masa sai ka koya masa, shi kuma Allah sai ya sauƙaƙe masa wannan kiyaye wannan abun sai ya ɗauka. To shine yayi roƙi Allah cewa ka sauƙaƙe min lamarina. Wannan yana daga addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a kowane lokaci idan zai yi addu'a yana cewa Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alu al-hazna idza shi'ta sahala. Allah babu abin da yake da sauƙi sai abin da ka sauƙaƙe shi. Allah abin da yake mai tsauri, Allah kana mai da shi mai sauƙi idan ka so. To wannan yana nufin kenan maza Allah yana addu'ar Allah ya sauƙaƙe masa abubuwa, kuma Allah ya sauƙaƙe wa manzon Allah. A wannan rabbi shrah li sadri din malamai suka ce ka duba girman annabi a cikin ta. Kun ga a nan Annabi Musa ne shi da kanshi ne ma a yalwata masa kirjinsa ya roƙa, amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce masa alam nashrah laka sadraka, ai mun yalwata maka kirjinka. Tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa, Allah ya yalwata masa. Wahlul uqdatan, kuma Allah ka warware kulli min lisani daga harshe na. Harshen Annabi Musa yana da kulli. In an ce kulli yanzu ko igiya ce ta shanya, idan tana da kulli, idan ka shanya kaya a ciki, in ka zo janyowa kullin hana kayan tahowa zai yi. Kuma idan abu yana da kulli kana so ya shiga wani waje, to ba zai shiga ba. To harshen Annabi Musa ya samu kulli ne saboda abin da ya faru lokacin da aka tsunto Annabi Musa, kamar yadda za mu ji a gaba insha Allah, aka zo da shi gida yana zama tare da Fir'auna. Fir'auna yana wasa da shi. To idan yana wasa da shi, idan ya kama gemun Fir'auna, yana kama gemun Fir'auna yana tabawa. To idan ya kama da ƙarfi ya fisga, tun tsikar jikin Fir'auna sai ta tashi. Idan shi ya jajjawar kamar babban mutum ne ya ja gemun shi. Sai yake gaya wa matarsa cewa ke wannan yaron fa ban yadda ba, yaron nan ne da aka faɗa min an yi mabarki ya tafi da mulki na. Ta ce ba shi ba ne ba, wannan yaro ne ba mai hankali ba. Ce a'a, dankar da yake mun ba ta yaro ba ce, babban mutum ne yake ja min gemu, ba yaro ba ne. Ta ce ka jarraba shi mana dan ka gane yaro ne. Ce da me zan jarraba shi? Ta ce ka bashi dinari na kuɗi da garwashi ka aje masa, ka ce ya ɗau ɗaya. Sai ya ce to, a wani ƙauli aka ce inibi ko dabino ko ma dai me wani abu da wuta. Saboda haka da aka kawo sai ya ce masa ya ɗau ɗaya. Annabi Musa ya kai hannu zai ɗauki dinarin ba wutar ba, Allah ya turo mala'ika ya tankaɓe hannunsa sai ya ɗau wuta. Da ya ɗau wuta, in babban mutum ya ɗau wuta ya ji zafi me zai yi? Sai ya jefar. To sai ya ƙi jefarwa kuma sai ya sa a baki. Da ya sa a baki da ya ji zafinta ba furtosa zai yi ba, sai ya haɗe harshensa a kanta. Shi kuma harshen sai ya tau wannan garwashin sai ya tankware harshen Annabi Musa. Shi kenan Da ya wurgar ya kama kuka, sai ta ɗauka ta ce, ka gani yaro ne, da babba ne ai ba zai yi haka ba. Sai ce to shikenan. To wannan abin tun daga wannan lokacin sai ya zama na harshen Annabi Musa ya tauye. Kaga harshen nan da yake bakinka, da za a samu tsautsayi ya datse, a je a ɗinke, to in an ɗinke zai rage tsawo. To idan ya rage tsawo kuma zai kumbura, domin daidai inda aka yi ɗinkin zai tudu. To wanda ya san ka in kana magana kan ya tsage, to yanzu in ka zo kana magana sai ya gano harafin da baka iya faɗa. Dole magana ka ba za ta dawo lokacin da harshen ka yana sambel yana miƙe ba. To wannan dalilin ya jawo Annabi Musa da aka aike shi wajen Fir'auna, sai ya roƙi Allah cewa ya warware masa wannan ƙullin na kan harshensa, wahlul uqdatan min lisani. Saboda me? Saboda manzanci baya isuwa sai da bayani. Shi kuma bayani idan mutum yana so a fahimce shi, to sai ya yi fasaha a bayanin ake iya ganewa. Yanzu idan a ɗanka ko wani tare da kai, idan zai yi magana yana in'ina, to idan Ko a'a ‘yar uwarsa ce, tunda shine Musa ɗan Imrana, to zai zama ita ɗin ‘yar uwarsa ce, tunda kamar yadda aka faɗa mana a suratul Qasas, wa qalat li uktihi qussihi. Ita baba shi bayan ta jefa shi a ruwan sai ta cewa ita ‘yar uwarta Annabi Musa ma'aikaciya ce a gidan Fir'auna. Dama kamar da na faɗa muku, banu Isra'ila ne suke musu goge-goge da hidima. To a gidan tana zaune sai ta ga an zo da wannan yaron, sai ta gano ai Musa ne. To ita kuma da ta gano sai ta yi shiru, sai ta je sai ta gaya wa uwarsa cewa ai ko Musa kin ji inda yake yanzu, yana can gidanmu inda nake aiki. Shi kuma Annabi Musa da aka kai shi gidan sai ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, ga mata sarki tana san shi. Duk abin da aka bashi ya ci ya ƙi ci, in an bashi ruwa ya ƙi sha, aka nemo hadaman gidan kowace ta bashi nono ya ƙi kamawa. To ita wannan ƴar uwar sai ta zo ta samu matar sarki ta ce mata, fataqulu, sai ta ce hal adullukum, shin bana shiryar da ku ba, alaman yakfuluhu, a bisa wanda za ta iya renansa. Ta gaya wa matar, akwai ko wata mace ina ganin matan nan da za ta zo nan ta ba yaron nan nono zai karɓa. Kin maza ki nemo ta, ko nawa sai mu bata. Shike nan sai aka je aka samu baba Annabi Musa, aka gayyato ta zo za ta reni dan gidan sarki. Ta zo aka bata Annabi Musa. Allah subhanahu wataala yana cewa in ka dalla tubdi bihi laula an rabadna ala qalbiha. Tana zuwa ta gan shi ta koyi ta ce ɗana ne. Allah ce sai muka riƙe zuciyarta ka ta faɗa. Tana ɗaukar shi tana ba shi nono sai ko ya kama. Sai ko ba matar Fir'auna da ta yi ajiyar zuciya ta ji daɗi, ɗanta ya samu wanda za ta ba shi nono. Bayan ya sha ya shiru sai ta ce to yanzu nawa za mu baki ki shayar da shi? Ku faji Allah, ita ta haifi ɗanta, da ba wannan ita za ta sha wahala cikin shayar da shi, yanzu za ta shayar da ɗanta kuma a biya ta. Ta ce a ai ba sai kun bani komai ba, saboda kun san uwa da ɗa ba sai an bani komai ba. Ce a muku sai mun baki abin da za ki je ki shayar mana da shi. Aka yi tsada da ita, ta ce za ta yi. Ta ce in tafi da shi ne ko in bi? A kya tafi da shi, ki bar shi nan kullum ki zo ki shayar da shi da safe, ki zo da rana, ki zo da daddare. Shikenan ɗanta yana wurinsu suna kullum sai ta zo ta shayar da shi ta tafi, ta shayar da shi ta tafi da shi. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa faraja'ana ka ila ummika, ko muka dawo da kai gurin mahaifiyarka, kai ta karra ainuha, dan idan ta yi sanyi, tunda yanzu kin ɗau ɗakin sa a akwati kin jefa ruwa, ai baki san inda yake ba ko. To bisa hikimar Allah da kika ɗauka kika jefa a akwati kika jefa a ruwa, sai aka ɗauko shi aka kawo shi gidan sarauta, gidan kasaita, kuma sannan sai aka sa ki kike zuwa kike ganin ɗanki. Allah ce dan idan ta yi sanyi, wala ta hazan, kada ta yi bakin ciki. Wannan Allah ya gaya wa Annabi Musa ya mai wannan na ni'ima. Sai Allah ya ce wa qatalta nafsan, kuma kai kisan kai.
Na'am.
Shi ma ni'ima ce, wa qatalta nafsan, kai kisan kai. Fa najjayna ka, muka tseratar da kai minal gammi, daga bakin cikin wannan kisan kan da kai. Shine dalilin kisan kan su, kamar yadda na faɗa, Banu Isra'ila wasu jama'a ne dangi guda ɗaya masu haɗin kai, amma sun samu kansu a ƙarƙashin Fir'auna. To sai ya zama su ƙibɗawa suna wahal da su, sai daga zama kaman bayi. To Annabi Musa da yake daga cikin su sai ya zama yana taimakon su. To ran nan ya zo wucewa sai ya gansu da Banu Isra'ila da wancan Baƙibɗan ana rigima ana musu. Sai shi Banu Isra'ila sai ya nemi taimakon Annabi Musa cewa ya zo ga wani zai ci masa haƙƙi. To da ya zo suna faɗa, Annabi Musa ya bangaje wancan Baƙibɗan, yana bangaje shi sai ya faɗi ya mutu. To da ya faɗi ya mutu, sai Annabi Musa ya ce wannan Baƙibɗan, to kaga garin in taimake ka ya mutu, kar ka faɗa wa kowa cewa ni na kashe shi. Shikenan sai ya bi abin a ran shi. Shi kuma Fir'auna, matsalar Fir'auna ba tsakanin shi da jama'arsa ba ne, tsakanin shi da Ubangiji ne. Amma mutanen shi duk wani wanda aka tauye wa haƙƙi sai ya bi duk inda haƙƙin shi yake ya zaƙulo masa. Sai ku aka je aka ce an yi kisan kai. Labari ya zo, Fir'auna ce duk inda za a nemo wanda ya kashe shi, wanda ya kashe wannan bakin dan aje a nemo shi. Aka yi ta nema ba a samu ba, har zance so ya ɓata. Ran nan Annabi Musa ya zo wucewa sai ya ƙara ganin mutumin nan na faɗa da wani.
Sai ya kira taimakon Annabi Musa. Annabi Musa ya zo, sai ya kan shi ya ce, kai fitinannen mutum ne, ran nan kana faɗa da kana faɗa kaga abin da ya faru. Sai ya ce, a Musa, a turidu an taktulani kama qatalta nafsan bilamsi, dama so kake ka kashe ni irin yadda ka kashe wannan aran nan. Sai mutane su gano, oh, kisan nan ashe Musa ne yayi. Sai aka koma ku aka faɗawa gidan sarauta cewa dan gidan sarki ne yayi kisan nan. To dama shi Fir'auna Allah Allah yake ya samu wani ɗan laifi ko yaya da Musa, saboda zuciyar shi ta ƙi nutsuwa da shi, ya kama shi. Shikenan Annabi Musa ko da ya samu labari ga abin da ya faru a cikin gida, to sai ya ƙi dawowa, sai ya fita ya bar gari yana mai jin tsoro. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, ya fita yana mai tsoro, yana mai sauraro a kunnensa me zai je ya dawo. To shine Allah subhanahu wataala ya tuna Annabi Musa ce wa qatalta nafsan, ka kashe rai. Wannan wa qatalta nafsan din ita ce har ranar lahira Musa yana tuna ta. In an je wajen shi aka ce ka cece me ce ni da na yi kisa, har shi Allah shaida ne, har ya gaya mai ya san, ya gaya min ya san na yi, kuma wannan ranar rana ce da ake hukunci, in tinkari Allah in ce a ceci wani, ya ce ba zan iya ba, na yi kisa, ba na so in je a tada wannan magana. Fanajjaina ka, Allah ce muka tseratar da kai minal gammi, daga bakin ciki. Allah ce wa fatannaka, mun jarrabe ka futunan jarraba iri iri. Falabista, sai ka zauna sinina, shekaru masu yawa, fi ahli Madiyana, a cikin.